Annabi ya rasu, ai musifa ce mai girma. Rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musifa ce mai girma. Yana cewa qutila Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya saka rauni a zukatan sahabbai, sai hankalinsu ya tashi. A lokacin aka ga ina fiyayyen halitta yake, ba a gan shi ba. Daga ƙarshe a gan shi a ƙasa, an fasa kansa, an karya haƙoransa sallallahu alaihi wasallam.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Na'am. A lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga wasu sahabbai jikinsu ya yi rauni saboda bayyanan shaidan, ba su gane shaidan ba ne, yana bayani an kashe fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, gabanin su gan shi tsakanin makiya a ƙasa, kansa a fashe, bakinsa a fashe, haƙorinsa an karya. Sai Allah ya saukar da wannan aya a lokacin don ya ƙara kwantar musu da hankali. Jibrilu ya zo ya kawo aya yana ce musu wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ko da fa yayi cewa an ya rasu ko an kashe shi, ai daman Annabi Muhammad Manzon Allah ne, bawan Allah ne. Babu wata aya ɗaya a Qur'ani da ta ce daman ba zai rasu ba. Don me yasa? Dukkan manzanni da Allah ya turo gabaninsa in banda Isa alaihi salam, ai duk sun koma zuwa ga Allah. A nan a ƙur'ani mun ce Allah ya kira 25. In ka cire shi da aka saukar wa ƙur'anin da Isa alaihi salam da Allah ya ɗaga shi gare shi, dukkan 23 ai sun koma zuwa ga Allah. Don haka babu wata aya da Allah ya ce daman shi ba zai rasu ba, bal ma ayoyin sun bayyana zai rasu, sahabbai za su rasu, kowa ma zai rasu. A ran ma in akwai misali a ƙur'ani, ba mu ƙwaya ɗaya ko guda biyu.
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Waɗannan misalai ne na ayoyi uku a wurare biyu a ran ma ya yi shawagi a ƙur'ani ya ɗauko mana misali. Na farko, innaka mayyitun fa innahum mayyitun. Wannan zai zama cikin Suratu Zumar aya ta 30. Allah ya ce innaka, lalle kai, mayyitun, mai rasuwa ne, su ma wa innahum mayyitun, masu rasuwa ne. Ai babu inda Allah ya ce daman ba zai rasu ba.
Sannan misali na biyu zai zama cikin Suratul Anbiya ko aya ta 34 da kuma 35. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Allah ya ce ba mu sanya wani mutum ɗaya a duniya gabanin kai ba cewa zai dawwama. Idan makiyanka na murna, suna addu'a, suna fatan ka rasu, a fa'in mitta fahumul khalidun. Idan kai ka koma zuwa ga Allah, su masu dawwama ne? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ai dukkan rai mai ɗanɗanan mutuwa ne. Kuma wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina, za mu jarrabe ku da sharri da alheri, duka fitina ne. Don haka alheri fitina ne, sharri fitina ne, lafiya fitina ne, rashin lafiya ma fitina ne, in ji ƙur'ani. Talauci fitina ne, arziki fitina ne, a baka fitina ne, a hana ka fitina ne. Saboda alheri da sharri duka fitina ne. Amma Allah ya ce a gaya mana za mu koma zuwa gare shi, yana madakata, yana jiran mu. Ko me aka ba mu a duniya fitina ne don a jarrabe mu. Ko menene a rayuwa.